Mu barkan mu da war haka. Da fari dai kar ka manta ka danna subscribe a wannan channel ɗin tamu mai albarka mai suna Gentleman Update. Muna kawo muku al'amura da suka danganci harka da banki da kuɗaɗe da kuma sauran abin da ya kamata. To, a yau ina so zan yi magana ne akan yadda customer zai switching daga token zuwa PIN a internet banking ɗinsa kenan da yake amfani da shi. Saboda yawancin customers suna amfani da token, idan kuma Allah ya sa token ɗin nasu ya faɗi, sai ka ga cewar dole sai sun je banki sun canja sabon token, kuma ba tare da sanin cewar za su iya switching daga internet banking ɗinsu ba zuwa shi PIN ɗin ba. To, yanzu dai akwai bidiyo da nake so in kunna maka, sai ka kalla yadda za ka yi switching daga internet banking ɗinka idan baka da token kenan, ko kuma idan token ɗinka ya faɗi, za ka yi switching daga shi token ɗin zuwa PIN, ka ci gaba da amfani da PIN ba sai da token ɗin ba. Idan kuma Allah ya sa ka je ka karɓi sabo, duk dai shi kenan. Yanzu ga bidiyon nan na kunna shi, yadda za ka yi amfani da shi internet banking ɗin naka ka canja shi token ɗin kenan zuwa PIN kenan. To, yanzu ga shi nan kana dannawa, kaga inda zai kawo ka can sama, kaga inda na taɓa, ga shi inda zai kawo ka nan. Yana kawo ka ga token nan, ga PIN nan. To, idan token ɗin kake amfani da shi, za ka yi selecting ɗin shi PIN ɗin kenan, ka danna sai ka sa PIN ɗin naka. Ka canja kenan daga PIN zuwa token kenan. Wajen da za ka shiga, authentication setting za ka shiga. Idan ka danna zai baka gashi authentication setting nan za ka shiga, zai kawo ka wajen token da PIN, sai ka zaɓa. Idan kuma kana amfani da password ne ko fingerprint wajen buɗe internet banking ɗinka, shi ma a sama gashi nan, sai ka zaɓa. Wannan ita ce hanya kaɗan da za ka yi amfani da ita ka canja token code ɗinka zuwa PIN idan har token ɗinka ya faɗi. Wannan shi ne za ka iya canja PIN ɗinka kuma kai tsaye. Gashi nan kana matsa wajen token ɗin, zai baka dama ka danna shi wannan ka sa code ɗin da ya fito a jikin token ɗin naka. Kar ka manta da a ƙarshe subscribe muke so ka danna mana a wannan channel ɗin tamu mai suna Gentleman Update. Idan kuma ka subscribe tun a baya, ka taɓa ƙararrawar sanarwa domin samun bidiyon mu idan mun ɗora. Mun gode.